Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda na rubuta, na ce duk wani mai amfani da application a waya Android ya kamata ya san wannan website din. Me ake yi a wannan website din? Yanzu bari mu shiga a cikin website din. Zaka shiga cikin Google Chrome browser ka, sai ka danna. Idan ka danna a nan, sai ka zo gurin searching din, sai ka rubuta alternative to, kun ga haka, alternative.net, sai ka buɗe. Bari ku gani. Shi wannan website din, abin da yake yi, ma'ana duk wani application da kake amfani da shi, zai iya kana amfani da application amma sai ka zo application din bai maka ba. Misali yanzu bari mu je misali Instagram, mu ɗauki Instagram a matsayin application wanda muke amfani da shi. Sai ya kasance muna wannan application din bai mana ba. To wani application za mu samu a maimakon Instagram mai irin al'amari irin na Instagram? Sai ka zo cikin Alternative din, sai ka rubuta misali sunan application din da kake so ka samo wani irinsa wanda ba shi din bane, wanda zai namo ma a maimakon abu. Alternative kamar a misali da Hausa ana nufin misali idan yanzu ban samu wannan ba, to ya za in samu wani wanda zai yi min irin abin da wancan yake yi? Shine abin da ake nufi da alternative. To misali idan ka ɗauko application yanzu, misali idan ka duba misali Instagram, sai muke so mu nemo wani application ne zai iya mana wasu abubuwa a maimakon Instagram. Sai ka rubuta sunan application ɗinka a nan, sai ka yi searching. Kana yin searching, zai nuna maka sunayen applications daban-daban wanda suke yin shigen irin abin Instagram. Kun gani, ga wani Hootsuite, waye, za ka yi ta ganin su. Gashi nan Flickr, gashi 500px, Snapchat. Kun gani, duk irin abubuwan da Instagram yake, duka wayannan abubuwan suna yi. To bayan wannan ma ina koyar da application na cewa mutum ya zo ya ɗauko application ɗin nan sai ya ki ganin sa. Misali yanzu ga wannan Shazam ɗin, sai ya kasance mun ɗauko Shazam amma me baya yi a wayar mu, ko kuma babu Shazam a ƙasar mu. Sai mu zo mu shiga cikin wannan website din, sai mu rubuta to wani application ne ya kamata mu nemo a maimakon wancan. Misali sai yanzu rubuta Shazam. Kun ga haka, sai in danna searching. Gashi nan wannan, sai ka danna searching. Kana danna searching, zai nuno maka application alternative wanda ko da ba Shazam za ka iya amfani da su a maimakon Shazam. Kun ga yanzu ya nuno, sai ka duba ka gani, za ka ta gani application. Kun gani, ga wasu SoundHound, ga Midomi, ga Musixmatch. To duk wannan iri ɗaya ne da abin da Shazam yake. Duk abin da Shazam yake, wannan application din suna yi. To shine abin da ake nufi da alternative. Wannan application din, wannan website din zai nuna maka duk inda application yake. Idan application din baya yi ko kuma baka jin daɗin wanda kake amfani da shi, to sai ka zo ka rubuta sunan application din a nan, sai ya nuna maka alternative na wannan application din, ma'ana application da zai maka irin abin da wannan application din naka yake yi a maimakon wancan. To shine dai wannan. Yanzu ga bari mu ƙara gwada wani ku gani. Yanzu a maimakon a ce ina amfani da, bari in dubo misali, bari zo rubuta YouTube, bari rubuta YouTube tunda muna amfani da YouTube. Misali sai mu rubuta YouTube, sai ka danna searching. Kana danna searching, YouTube zai fito. To amma me, wani application ne zaka yi amfani da shi ko da a ce ba YouTube? Sai ka yiwo ƙasa. Idan ka rubuta, sai ka yiwo ƙasa. Gashi nan PeerTube, shi ma kamar YouTube yake yi. Ga wani BitChute, ga wani NewPipe, duk kamar YouTube, ko ba YouTube za su yi. Gashi nan Vidly, ga Daily Motion. Wannan na 'yan Rasha ne ina ji, ko na manta dai, kamar na 'yan Rasha ne. Shi ma ana ɗaura bidiyo ana kallo. To ko da a ce babu su YouTube, idan ka zo ka rubuta sunan YouTube, za a nuna maka application waɗanda za ka iya amfani da su. Idan ya nuna maka application a nan, sai ka je cikin Play Store ɗinka, sai ka kwafi sunan application ɗin, sai ka je Play Store ɗinka, sai ka saka, sai ka yi downloading. To za ka ga yana yi maka amfani irin yadda wannan application ɗin naka da ka rasa kake yi, ko kuma application ɗin da baya maka daɗi, idan ka sa sunansa a nan, sai ka ɗauko wani a maimakon sa wanda zai maka irin wannan.
Fatan ku ji daɗin abin da na koyar, guran da na kuskure kuma ku gafarce ni. Da wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, da Allah ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki.